Da wanda ya je Kano a sama, da wanda ya je a ƙasa, da wanda ya je a babur, da wanda ya je a ma jaki, burinka dai ka je Kano.
Maganar yara ake da aka sace.
Shi nace maka yaran dai ba su fito ba. Ko ta yanda ake suka fito dai, a mayarwa da yara, kowane yaro ya koma gidan iyayensa. Magana nake son maka, bari in tuna maka wani abu.
Tambayar shi ne gwamnati ta ce ba ta biyan kuɗin fansa.
Ni ka san magana Ka san magana da nake maka?
Amma kuma jama'a suna tantama, anya ku ba a biya kuɗin fansa ba?
Ka san magana da nake maka?
Aka fito da yaran nan ba tare da an yi artabu na bindiga ba?
To ai ni ba zan yi magana akan abin da ban sani ba.
Honorable, kana faɗan haka ne saboda wani zai ce kai ka shallake, ka tsallake, shi yasa kake cewa laifin na al'umma ne.
So abin da yasa nake gaya maka saboda ko values, barka ji. Ko barka ji. Ba haka bane. Ina gaya maka, barka ji, barka ji, right from in gaya ma wani abu sani ba.
Da a ce kai ma kana cikin rukunin matasa wanda suke wanda suke fama, to da za kai ma sai ka soki gwamnati.
Na ce ai ban cire, barka ji, ai ban cire ban cire barka ji, Ban cire kaina ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Umar Isa Ɗandago daga PAP Hausa. Barkanmu da zuwa wannan shiri na musamman. Tare da ni akwai Honorable Hafizu Kawu, tsohon ɗan majalisar tarayya daga ƙaramar hukumar Tarauni da ke jihar Kano, wanda a yanzu haka kwamishina ne na musamman a ma'aikatar da take kula da 'yan fansho, ma'ana National Pension Commission. Ko mun zo ne mun biyo shi har ofis ɗinsa domin mu tattauna da shi akan irin nasarorin da suka samu tun bayan ɗarewarsa wannan kujera da kuma aikace-aikacen ita wannan hukuma da ke kula da haƙƙoƙin tsofaffin ma'aikata, wato 'yan fansho. Honorable Hafizu Kawu, barka da warhaka.
Barkanmu dai. Na gode ƙwarai da wannan dama.
Mu ma mun gode da ka karɓe mu a ofis ɗinka. A wancan karo da ka je studio ɗinmu, ɗakin yaɗa labaranmu na PAP, an tattauna sosai akan abubuwa da suka shafi ƙasa da siyasa da sauransu. To yanzu mun zo ne mun biyo ka har gida domin kai mana bayani akan yanayin ayyukanka a matsayinka na kwamishina a wannan hukuma da kuma irin nasarorin da aka samu da kuma wanne albishir kake da shi zuwa ga 'yan ƙasa daga gurinku.
To alhamdulillahi rabbil alamin, muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bamu dama, ya bamu iko za mu tattauna wannan batutuwa. Wannan ma'aikata, kamar yadda ka sani, ma'aikata ce da aka ƙirƙire ta a shekarar 2004, aka ƙara sabunta dokarta a shekarar 2014. Wannan doka domin menene? An ba ta dama ta kula da 'yan fansho na ƙasa, wato ma'aikatan da suka gama aiki suka cika shekara 35 ko shekara 60, wa'adin aikinsu ya cika. To wannan hukuma ita take kula da tabbatar da cewa sun samu haƙƙoƙinsu in sun bar aiki. To albishir da nake so na yi shine ba a taɓa samun shugaban ƙasa wanda a zamaninsa ya zo ya tabbatar cewa waɗannan 'yan fansho suna samun haƙƙoƙinsu a lokacin da ya dace ba. A gwamnatocin baya za ga ɗan fansho ya yi aiki ya gama, ya yi shekara 60 ko 35 ya gama wa'adin aikinsa, amma sai ka ga yana ta zarya, yana ta kai komo wurin tabbatar da cewa ya samu haƙƙinsa. Waɗansu ma har su zo Allah ya karɓi rayuwarsu ba su iya samun wannan haƙƙi nasu ba. Amma wannan shine karo na farko a tarihin Najeriya da wannan shugaban ƙasa ya sahale naira biliyan 758 domin ganin cewa an biya bashi da ake bi na 'yan fansho tun daga shekarar 2010 zuwa yanzu, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba a tarihin wannan ƙasa tamu. Wanda a yanzu maganar nake maka, mun fara biyan wa'innan 'yan fansho daga shekarar 2010, tuni waɗansu ma sun fara samun kuɗaɗensu. Kuma a wannan karo ne wannan gwamnati shugaban ƙasa ya sahale mana cewa kafin ma mutum ya ritaya, mun tabbatar da cewa mun shirya masa haƙƙinsa yanda yana barin aiki zai samu wannan haƙƙi. Yanzu misali, wanda zai bar aiki a watan Januwari, already muna nan mun fara processing, mun fara tattara takardu domin mu miƙa, domin tabbatar da cewa ran da ya bar aiki an ba shi kuɗinsa ko ya samu haƙƙinsa. Dama ita wannan ma'aikata, duk wani wanda yake aikin gwamnatin tarayya da kuma a waɗansu ɓangarori, sassa na gwamnatin tarayya, mu ne muke da alhakin cewa mu tabbatar cewa an biya shi. To akwai abin da muke kira PFA, wato Pension Fund Administrators, wanda su ne suke kula, kamfaninnika ne na private individuals wanda suke running, amma suna ƙarƙashin mu, muke kula da su, mu muke ba su dokoki, mu muke ba su tsare-tsaren da za su bi, wanda a hannunsu wannan kuɗin ɗan fansho yake. Duk wanda zai yi ritaya ko wanda yake aikin gwamnati ko ma bai yi ritaya ba, zai je ya buɗe account da su. A nan ne za su buɗe masa account, kuɗinsa na fansho nan za a dinga tura ƙarƙashin wannan tsari da muke na Contributory Pension Scheme, wato CPS.
Ƙarƙashin wannan tsari ne kana contributing, kana ganin kuɗinka. So kuɗinka kana ganin sa, in ka je za a baka bayani nawa ne kuɗinka, kuɗinka kaza ne, kuɗinka kaza ne. In lokacin ritaya ka zo, wannan kuɗin naka da ka tattara ka tara, za mu ɗauka mu baka kuɗinka a dunƙule, sannan a wata kuma a ci gaba da biyan ka abin da ya dace wanda doka ta tabbatar ta tanadar a biya ka. Kuma wannan shugaban ƙasa namu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya sahale mana za mu fitar da wani tsari da muke ce masa PenCare. Shi wannan tsari na PenCare tsari ne da za mu kula da ƙananan masu karɓar fansho wanda suka yi ritaya, wanda fanshon su bai kai 100,000 ba. Ya ba da dama cewa a ba su harkar lafiya kyauta, su je asibiti a duba su kyauta.
Ba daga cikin Fansho na wata-wata.
Ba daga cikin kuɗin su ba. Ba daga cikin kuɗin su ba.
Za a dinga cira ba.
Wannan daban aka shirya wannan tsarin wanda za a dinga tallafa. Mun ƙirƙiro tsarin nan ne ƙarƙashin wani abu da muke cewa corporate social responsibility. Muka ƙirƙiri tsarin domin mu kula da su, tunda wani za a ga fanshonsa bai ishe shi ba. Duk mutumin da ya ritaya za ga yana fama da rashin lafiya wanda ba za a wuce ta wuce ba. So shine muka yi amfani da wannan muka ƙirƙiri wannan. Sannan akwai tsari da muka yi, muna son ma mu canja taswira da tsarin ita kanta wannan hukuma tamu. Shi yasa muka ƙirƙiri wani abu da muke cewa Revolution, Pension Revolution 2.0. Sabon tsari ne wanda su kansu wannan PFAs ɗin za mu ƙara ƙarfafa su, mu tabbatar sun tsaya da ƙafa. Shi yasa muka ƙara, akwai kuɗi da su suke ajiyewa kafin mu yi musu rajista ma mu tabbatar sun zama kamfani, da sai sun sa naira biliyan 5. Yanzu cikin wannan tsare-tsare da muka yi don mu tabbatar cewa shi kuɗin ɗan fansho akwai guarantee, yana da guarantee, ba gara ba zago, muka maida wannan kuɗi zuwa naira biliyan 20. Cewa kafin ka buɗe wannan PFA, ka zama cewa kana da PFA license, sai kana da kuɗi biliyan 20. Haka muka yi so that yanda muke son tsarin namu ya ci gaba.
Yanzu, okay, yanzu ka yi bayani ne dalla-dalla akan yadda hukumar ku take aiki. Kai a ɓangaren ka, a matsayinka na kwamishina, menene abubuwan da kake yi, me ayyukanka?
So kaga wannan ɓangare namu muna kula da sassa guda huɗu. Sassan ɓangaren shi kansa investment, mu muke kula da investment. Duk su waɗannan da muka yi magana, kuɗaɗen ana investing ɗinsu, amma ba mu muke yi ba. Su waɗannan PFAs da nake gaya maka ba ajiye kuɗin suke ba, suna juya kuɗin ne don su samu riba, yanda shi ma wanda aka ajiye masa kuɗin za a sa masa wata 'yar riba. Saboda haka ɗaya daga cikin department shi yake kula da wannan. Sannan akwai ɓangaren shi kansa wanda muke cewa contributions and bond redemption department, wanda su ne suke kula da contributions da bond da sauransu na su waɗannan pension wanda retirees ko wanda za su yi retire. Haka akwai benefits and insurance, su kuma su suke kula da benefits da insurance na wannan. Sai kuma data bank, inda ake ajiye duk data na waɗannan bayanai da sauransu. So wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan da wannan ɓangaren muke Ofis ɗina.
ofis ɗinka.
To wannan shine.
So kuma zuwa yanzu, daga sanda ka karɓi ofis a watan Agusta, an samu nasarori?
Eh, an samu nasarori saboda akwai tsare-tsare da yawa da muka fitar. Shi kansa misali yanzu kaga akwai tsari da muka fitar na ɓangaren investment, muke son cewa waɗanda suke ƙasar waje muna son mu buɗe musu ma su dinga contributing pension ɗinsu, na personal pension kenan.
Kamar yaya wanda suke ƙasar waje?
Yanzu misali mutum yana ƙasar waje, mun ba shi dama. Shi ma yanzu zai iya zuwa ya ce, to ni tunda ko ba aiki nake ba, za a iya buɗe min pension account in dinga contributing duk wata nan da shekara 20 ko 30 ko shekara kaza, yanda in na gama aiki na na dawo daga ƙasar waje, na dawo na san na tara wani abu zan yi. Wato shine yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren da tsarin Tsari eh da aka fitar shi ma.
Sabon tsari ne wannan? So don haka nan gaba za ku za ku yi amfani da kafafen yaɗa labarai domin sanar da mutane waye da
Nan gaba za mu iya Za mu yi yauwa, mu sanar da diaspora da sauransu. Sannan akwai sabon a ƙarƙashin shi wannan National Data Bank, akwai sabon tsari da muka fitar na tabbatar da shi kansa mutum. Yanzu misali wanda yake son zai yi ritaya ko wanda yake kan platform namu zai zo a ƙara tabbatar da shi. Muna kiransa pen capture, wanda za a yi irin personal capture, za ka zo a yi capturing ɗinka. Shi ma sabon tsare-tsare ne. Akwai shi ma wani sabon tsari, Cobra, da aka fitar da shi, wanda shi ma ƙarƙashin wannan Contribution and Bonds Redemption Department su suka fitar, su ma tsarin su ne da za a ƙara tantance mutum a tabbatar da bayanan mutum. So wannan duk suna cikin tsare-tsare da muka fitar. Sannan mun je mun yi sensitization, mun zagaya jihohi shida. Mun yi duba bayanai kuma mun zauna da mutane, mun ƙara fahimtar da su ma ya ma ya kamata ka dinga bibiyar kuɗinka da kake tarawa, ya ma ya kamata ka yi, ga inda za ka je, ga yanda za ka duba. Sannan a cikin tsare-tsaren da aka fitar an ba da dama yanzu a ɗan abin da kake ajiyewa, in za ka sayi gida musamman, kana da damar ka ciri kashi 25% na abin da ka ɗan tara don ka samu ka mallaki gida. Duk yana cikin tsare-tsaren da muka fitar domin menene? Mu ƙara sauƙaƙawa.
To, kafin mu ƙarƙare, Akwai ƙalubale da aka fuskanta?
Dole ne ai. Ka taɓa ganin ɗan adam duk inda zai zo a ce ba a samu ƙalubale ba? Dole a samu ƙalubale.
Kai wanne ka fuskanta?
Eh to, ai ƙalubalen da aka fuskanta shine ƙalubale wurin warware matsalolin da aka tarar da su already. Sannan da kullum kuma sai ka samu matsala. Yanzu misali, akwai matsalar 'yan sanda wanda suka zo suka ce su so suke su fita ma daga wannan tsarin. Ai yana cikin ƙalubale wanda muna ta fama, sai da muka zauna meeting muka wayar musu da kai, muka ce ba laifinmu ba ne, laifin inda suke ne. Kuɗin pension su ne kaɗan ake biyan, tunda daga albashi ake cire wannan contributory pension ɗin. Muka ce dole sai sun yi haƙuri. Shugaban ƙasa an masa bayani, ya sa mu rubuta takarda, yana nan muna sa rai zai sahale su samu babban tsari da zai taimaka musu ya ƙara musu pension su ma, yadda za su dinga samun pension mai kauri. So yana cikin ƙalubalen da aka fahimta, aka fuskanta.
To amma kuma Kamar a yadda kake faɗa cewa kyakkyawan labari ya fito daga ƙalubalen kenan.
Ya fito tunda shi shugaban ƙasa ya yarda, ya ce a je a rubuto a kawo masa, zai duba, zai gyara, zai sahale a zo a tabbatar da wannan ɗin nasu.
Cewa To daga ƙarshe, kai ɗan siyasa ne, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ka fi jin daɗin hira a kai shine siyasa. Kana ganin cewa a irin yadda ake tafiya a Najeriya a halin yanzu, tafiya da ƙafa ɗaya a gangara, kamar yadda 'yan siyasa suke faɗa, za ku iya hayewa a zaɓen shekara ta dubu biyu da ashirin da bakwai?
Ai Allah da mun haye. Ai maganan ma za mu haye. Ai wannan ma kana ja da ikon Allah ma kenan. Ai Allah baya sabon aiki.
Saboda kun samu garanti daga sama cewa za ku haye?
Ai Allah Allah baya sabon aiki. Shi Allah subhanahu wata'ala mulki nasa ne, iko nasa ne, isa tasa ce. Wanda ya so zai ba, kuma wanda ya so yake karɓa daga hannunsa. Allah ya riga ya ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekara 2027 ma ya ba shi.
Ya ba shi a shekara ta dubu biyu da ashirin da uku. Amma maganar 2027 nake.
Bari in gaya ma wani abu.
Kai kuma ka yi amfani da past tense, aikin da ya wuce, ka ce har an yi.
To ai bari ka ji. Bari in gaya maka bari in gaya bari ka ji. Bari ka ji ma wani abu.
An gaya muku daga sama?
Bari in gaya maka wani abu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lokacin da ya zo ya zama shugaban ƙasa, ba irin ƙalubalen da bai fuskanta ba. An yi abubuwa daban-daban. Amma shi lillahi wahidul qahharu ya ɗauka ya bashi. Kuma yanzu na gama maka bayani, ko da 'yan fansho da ya kyautatawa, da tsarin fansho da yake gyarawa, da tsarin fansho da ya tallafawa, ko don wannan Allah subhanahu wata'ala zai ƙara ba shi dama ya wuce domin ya ci gaba da kyautata musu. Ka san mutum nawa ne suka mutu da ba a biyan su haƙoƙinsu? Ka san mutum nawa ne iyalinsu ma ba san yadda za su bi su zo su karɓi haƙƙinsu ba? Amma wannan bawan Allah da ya zo ya sa ya ce tun daga shekarar 2010, shekara nawa muke magana? Shekara kusan 25 ko 15, shekara 15, ya ce duk mu ɗauko a biya wa'annan mutane haƙoƙinsu har wanda suka mutu.
Kuma ka ce an biya?
Kuma yanzu mutum muna nan muna biya. Yanzu da za ka zo satin da muke bacin muna, za ka gani, zan nuna maka. Mutum miliyan 10 muke kula da su a wannan ma'aikatar wanda suke cikin database ɗinmu. To kowane mutum ɗaya ka ɗauka yana da mutum biyu, su mu biyu sau a miliyan 10, miliyan 20 mun ci zaɓe. Tunda da miliyan nawa ake cin zaɓen? Da miliyan 8 muka ci wannan. Balle yanzu bari in gaya muku wani abu, ka duba hanyoyi da wannan bawan Allah yake. Yanzu shugaban ƙasar nan inda mai tausayi ba mai tausayi ba ne, ba mai adalci ba ne, wallahi da wannan hanyar tamu ta Kaduna daga Abuja zuwa da ya ƙyale ta. Amma ranar Asabar da na bi an ɓaye titin ana ta aiki. Ɗaya daga cikin ayyukan su kenan.
Kai ba bi kake ba.
A ko ranar Asabar ɗin nan, ko ranar Asabar nan, ko ranar Asabar ɗin nan sai da na bi hanya.
Ba ta sama kuke
Yanzu ka ɗauka gani, kwanakin baya can da na je Kano, daga Kaduna da na hau hanya kwalta Dunlop har can, kuma akwai inda dama ba a ƙarasa ba. Aka zo aka ƙarasa wannan. To ko ba komai ka kalli abin da mutum yayi, ka kalli a barkaji.
Wasu za su ce iyakar abin da kuke tutiya da shi kenan.
Ba shi bane.
Ma ɗin kuma ba a gama Mutane suna kwana
ba shi bane. Ba shi bane. Ka je, bari in tambaye ka wani abu. Ka bi hanyar Katsina?
Suna kwana cikin ɗarɗar.
A ɗarɗar.
Yanayi na ɗarɗar.
Yanzu tuna ma wani abu da baka sani ba.
A yanzu kin nan an kwashe yara fiye da 300.
Kai ba ɗan Kano bane, bari ka ji. Ba kai ba ɗan Kano bane? Da daga nan kafin ka je Kano sai kai awa 9. Ka tuna da daga gidan Murtala kafin ka je gidan gwamna sai kai awa 2 saboda checkpoint. Da tsoro kake in aka ce ana sallar Idi in ta zo ka je masallacin Idi saboda rashin tsaro. Amma yanzu ka duba yadda ake ta bin hanyar nan, yanzu daga nan ka tafi Kano. Ai dama duk wata gwamnati da za ta zo da irin nata peculiar problem. Wannan bawan Allah gadan, ina zuwa, wannan bawan Allah, ina zuwa, wannan bawan Allah gadan wannan matsalolin yayi. Ba shi, bari ka ji. Ai ba daga jam'iyyar bane.
Tun shekara ta 2015 kuke mulki.
Yanzu tambaye ka wani abu.
Tun shekara.
Lokacin da muke awa 8 zuwa Kano, APC suke mulki?
Gaya mun.
A'a, tambaye ka nake, APC take mulki?
Gaya mun.
Lokacin da kafin ka je daga gidan Murtala a Kano, ka je gidan gwamna za ka yi awa 2, awa 3 saboda checkpoint, APC take mulki?
A lokacin sai kun yi amfani da cewa gwamnatin
A tambaye ka nake, APC take mulki? Lokacin da aka zo gidan sarki, gidan sarki, masallacin nan sama da shekara 100, aka zo aka yi attacking ɗinsa, APC take mulki? Mu dinga adalci. Abin da aka yi mu faɗa. Yanzu bari in tuna maka.
A yanzu haka an sace yara
Yanzu bari in tuna maka.
Yanzu bari in tuna maka wani abu. Ni fa barka ji magana da nake maka, ina maka ka san yanzu magana da nake ma.
Ɗaruruwan yara an sace su. An ce sai an biya kuɗi. Wasu da aka fito da su, mutane suna da tantama akan salon da aka bi aka fito da su.
Yanzu bari in gaya maka wata magana. Ba a fito da su ɗin ba?
Ana Ana tantama cewa an ba da kuɗi.
A'a, ba a fito da su ba? An fito da su? A'a, an tsaya ka ji, an fito da su ko ba a fito da su ba?
Wasu sun ce gwamnati ta ba da Tambayar ita ce, bayan an fito da su ɗin, an ce an ba da kuɗi.
A'a, ai baka ba da ansa ba. Ni dai Yanzu ba yanzu ni da kai Kano muke son tafiya. Da wanda ya je Kano a sama, da wanda ya je a ƙasa, da wanda ya je a babur, da wanda ya je a ma jaki, burin ka dai ka je Kano.
Maganar yara ake da aka sace.
Shi nace maka yaran dai ba su fito ba. Ko ta yanda ake suka fito dai, a mayarwa da yara, kowane yaro ya koma gidan iyayensa. Magana nake son maka, bari in tuna maka wani abu.
Tambayar shi ne gwamnati ta ce ba ta biyan kuɗin fansa.
Ni ka san magana nake Ka san magana da nake maka?
Amma kuma jama'a suna tantama, anya ku ba a biya kuɗin fansa ba?
Ka san magana da nake maka?
Aka fito da yaran nan ba tare da an yi artabu na bindiga ba?
To ai ni ba zan yi magana akan abin da ban sani ba. Ni dai duk yanda aka yi, ko ta sama aka bi ko ta ƙasa aka bi, yara dai an fito da su, a mayarwa da iyayensu yara. Magana nake so in gaya maka, magana nake akan wannan gwamnati. Ni da kai, kai ka sani kafin zuwan wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mutane da ba sa iya zuwa Kaduna. Hanyar ba ta biyuwa saboda kullum sai an ɗauke mutane. Yanzu tsakaninka da Allah, walla suka ji an ce a hanyar na ɗauke mutane?
Misali akan hanya ɗaya, ba shi za ka yi applying akan ragowar sassa na Najeriya ba.
Yanzu da kai kai da baka zuwa. Wai misali nake misali kuma bari in gaya ma wata magana da baku gane ba.
Jihohi nawa ne a Najeriya?
Bari in gaya ma wata magana ba ku gane ba.
Mutane nawa ne a Najeriya?
Duk sanda gwamnati ta zo, kowace irin gwamnati da irin ƙalubalen da take fuskanta. Zan ɗauko maka tun daga 1999, lokacin Obasanjo da ya zo. Lokacin Obasanjo yana mulki, wani irin ƙalubale ba a fuskanta ba? An samu matsalar OPC, aka dinga kashe mutanenmu a Lagos, aka dinga kashe waye don a tada rigima addini. Allah ya ji kan Umaru Musa Yar'adua da ya zo, lokacin sa aka fara Boko Haram. Jonathan ya zo ya gada. Aka yi ta fama.
Amma ko a lokacin aka ce gwamnatin Jonathan ce take da hannu ko kuma wasu suna da hannu.
Lokacin da ina zuwa. Ina zuwa. Ai baka banni na ga baka banni na gama ba. Da Muhammadu Buhari ya zo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Issue ɗin Boko Haram ya fara tafiya. A lokacin sa aka ƙirƙiro maganar bandits, maganar kidnapping, aka fara kidnapping. Shine har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo. Kuma daga zuwa, ina son kai adalci, kai alƙalanci, daga wannan lokacin da aka zo zuwa yanzu, ko kana so ko baka so, a waɗansu sassa an samu sauƙi. Kuma maganar da nake faruwa, ai akwai abin da siyasa ake yi. Waɗansu suna mai da abubuwan siyasa wanda ba abin siyasa bane.
Wasu ne suke kitsawa kenan don a shafa muku kashin kaji.
Wanda duk ƙasar nan bari ka ji bari ka ji, wanda duk ƙasar nan tamu ce. Ba mu da ƙasar da ta wuce wannan ƙasar. Issue na security naka ne, nawa ne, nata ne. Dukkan wanda muke nan, issue na security ya shafe mu. Amma kai ne kake wurin bada gudunmuwa ganin cewa kai ma ka kawo gyara a ɓangaren security. Sai a ce jami'an tsaro ne ko gwamnati ce kawai. Kuma abin da kullum nake faɗa, issue na security issue ne na local government, issue ne na ward, issue ne na jiha, issue ne na tarayya. Kowa yana da abin da zai bada gudunmuwa. Allah ya ji kan Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya masa rahama. A jihar Kano, abin da ɗaya daga cikin abin da ya sa Boko Haram bai tasiri ba, in ban manta ba, lokacin da aka fara Boko Haram, Ado Bayero ne ya kira dagatai da masu unguwanni da hakimai, ya ba da umarni ce duk wanda aka ga mutum baƙo ya zo, kuka yadda ya kama gidan haya, ba a tabbatar da shi ba, a tabbatar da ina yake ba, duk wanda muka kama sai mun haɗa an masa hukunci. A lokacin bana manta, a unguwa uku da Hotoro da aka dinga ganin mutane, dagatai da masu unguwa daina sa hannu suka yi akan bada gidan haya, suka dinga zuwa suna rahoto, mun ga mutane sun zo daga wuri kaza. Da aka zo, bana manta, unguwa uku akwai lokacin da aka je aka kama yan Boko Haram, wata mata hannunta ma ya ƙuge saboda tsabar kukin bindiga harsashi da take saka. Aka dinga zuwa ana kamo su. Kaga wannan civic responsibility ne da mai martaba sarki ya ɗauka a lokacin, wanda kuma ya ba da tasiri.
Kun koya daga gare shi?
So kullum ai ba magana To ai kaji ku matsalar ku 'yan jarida, kullum ɗan siyasa kuke ɗora laifi, wanda kai ma da kake ɗan jarida kana da role ɗin da zaka yi play.
Ku 'yan siyasa kun koya daga gare shi?
Yanzu bari in tambaye ka, a unguwar kai da kake, a inda kake zama, wace gudunmawa kake ba 'yan vigilante, ko wace gudunmawa ka taɓa ba 'yan sanda, ko kuma wace gudunmawa ka taɓa bayarwa? Yanzu a unguwar da kake zaka iya zuwa ka zauna ka ga mota ta zo ta yi parking awa 1, awa 2. Kai a matsayin ka isiya civic guy, ka tambaya, wannan motar fa na ganta ta zo, su waye masu ita? Kana yin haka? Duk abu ne da zaka taimaka wa jami'an tsaro. Ka gane? Ai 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 bari ka ji.
Wato kana cewa aikin kula da tsaro aiki ne da ya shafi kowa.
Ya shafi kowa. Kowa da kowa. Ba wai aiki ne da zaka ce kana blaming gwamnati ita kaɗai ba. Yanzu ko waɗannan abubuwan da ake, ka shiga ƙauyukan da ake wannan abubuwan, yawancinsu sun san su, ƴan uwansu ne, ƴan garinsu ne, ƴan ƙauyensu ne. Sun taɓa fitowa sun ba da rahoto? Ai kullum gwamnati sai ka taya ta. Gwamnati alone ita kaɗai ba za ta iya yi ba. Ko da ake issue ɗin, misali issue ɗin insecurity, akwai abin da is a local problem. Me local problem? Yanzu duk wanda suke shigowa, misali ɗauki Katsina, ɗauki waye, ka je ka hira da 'yan Katsina, za su gaya maka su ce waɗansu da suke wannan mun san su, su wane ne, wane ne ɗan gidan wane.
Amma su a unguwar, saboda ba sa son a taɓa ɗansu ko a taɓa ɗan uwansu ko a taɓa, kuma har ba su aure suke yi. Daga cikin masu ta'addanci nan da waɗanda suke abubuwan nan suna zuwa ƙauyukan, suna zuwa wuraren a ba su aure.
Saboda kana cewa al'umma ba ta ba gwamnati haɗin kai da ya kamata kenan?
So amma inda yau, barka ji, yau al'umma ba ta ba shine Yau al'umma da za su ba gwamnati haɗin kai, gwamnati ta yi nata roƙo, za a samu. Saboda menene? Hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Sai ka miƙo na miƙa mun kama. Yanzu zan ɗauki kaya, ka zo ka taya ni, za ka kama ɗaya side ɗin, kama ɗaya side ɗin, mu cicciɓa mu kai. Yau in kana ba wa gwamnati feedback misali, za a ce da gwamnati ya kamata a yi kaza, a yi kaza, ko kuma daga local misali. Yanzu a unguwarku a Kano ba gate gate muke mutane suke sa ba, haɗa kuɗi suke yi su sa gate gate don su tare gidajensu. In ƙarfe 10 ta ko 11 ta, ba mai shiga wannan unguwar. Mutane ne suka yi. Me yasa suka yi? Dan su kare kansu. Su suke ɗauko 'yan vigilante su ba su kuɗi. Ina zuwa.
Suna zargin gwamnati ta kasa wajen ba da tsaron da ya kamata.
Ai ba kasawa bane. Ai ba kasawa bane. Ai abin da nake gaya maka, ai ba kasawa bane.
Tsaro na gwamnati ne wannan, kai ka sani.
Me gwamnati ce da turanci, me gwamnati ce da turanci, security is everybody's business. Security business ɗin kowa ne. Yanzu yau nake baka misali, nace me yasa kuke sa gate gate? Saboda mene? Kuna taya gwamnati ne. Yanzu vigilante, barka ji, yanzu vigilante yanzu Vigilante da kake ɗauka, kana ba su kuɗi su sai torchlight, su sai gorori, su yi waye, su yi waye.
Wasu suka ce gwamnati ta gaza, shi yasa suka tashi suke yi da kansu.
Ƙaramin misali zan baka: a unguwa yau in yara suka taso suna sace-sace, ai an san 'ya'yan waye. Yau in ka shiga unguwa aka yi sata, za a ce ɗan gidan wane ne yake ɗauke ɗauke. Amma wane mataki community suka ɗauka akan wannan yara? Ai ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Da same yaron nan da yake sace-sace, babansa baya son a dake shi, ko babarsa ba ta son a kai shi police, ko ƴan unguwa suna jin kunya su ce ai ɗan wane ne, shine gobe zai taso ya zama wani abu wanda ba za a iya controlling ɗinsa ba. Wanda inda misali tun daga wannan an ɗauki mataki, da ba za a kai wannan ba. Sannan haka ko mu 'yan siyasa, akwai inda muke contributing. Yau in siyasa ta zo, za mu sayi 'yan bangan siyasa, mu ba su mu ba su makamai, mu ba su waye.
Za a ba su makamai, za a ba su Haka fito ka faɗa da manyan baƙaƙe.
Gobe ko ba za mu dawo mu ƙwace. Kana ji? Gobe ba za mu fito ba za mu fito mu ƙwace.
Za a ba su makamai da ƙwayoyi.
Yanzu an gama siyasa, ba za mu fito mu ƙwace wannan.
Kuma su je.
Su ne suke zama suna ƙwacen waya, suna ƙwacen waya. So problem ɗin barka ji.
Ka yadda cewa kun yi kuskure da kuka yi wannan 'yan siyasa?
Dukkan mu, har mu har kai, kamar yadda na gaya maka.
Ka yadda 'yan siyasa kun yi kuskure da kuke kamar yadda ake faɗa, 'yan siyasa kuke ba wa matasa makamai da kayan shaye-shaye.
Dukkan mu barka ji, dukkan mu dukkan mu ta shafi barka ji, dukkan mu ta shafe mu. Shi nake gaya ma, duk ta shafi, duk ta shafe mu kowa da kowa. Na ce maka security is everybody's business.
To kai wa 'yan uwanka nasiha 'yan siyasa, har da kai kanka.
To ai kiran da nake yi, barka ji, ai barka ji, ai ba wai mu tuba ba, ko mu daina, ko mu yi ko kar mu yi.
Cewa ku tuba ku daina wannan.
Kamar yadda na gaya maka, issue na insecurity ya damu kowa, ya shafi kowa. Ba wai wannan ba.
Zaɓe dai yana tahowa.
Kuma abin da nake gaya maka shine duk waɗanda suke abubuwan nan an san su. Kamar yanzu a Tarauni ne, ba wanda za ka gaya mun ka ce wane wane ban san shi ba, ban san abin da zai yi ba, ban san abin da ba zai iya ba. But the problem is we have lost it right from time. Our core values, our core values ɗinmu da muka taso da su, al'ada da tarbiyya da addini da ɗa'a, duk mun ajiye su.
Mun sauɗe hanya. Tarbiyya da ɗa'a. Duk an ajiye.
Mun ɗauko ɗa'ar da ba tamu ba.
Gwamnati kuma
Yanzu bari in gaya maka wani abu. Zamanin da mu muka kafa kotunan mu. Ina faɗa, ko da Turawa suka zo muna da kotu, ko da Turawa suka zo muna da prisons ɗinmu, ko da Turawa suka zo muna mai unguwa da ko dakaci ya isa ya shari'a, tsoronsa ake ji. Hatta 'ya'ya maza in suka taso, mai unguwa ne ke tattara su a yi musu kaciya.
Honorable, kana faɗan haka ne saboda wani zai ce kai ka shallake, ka tsallake, shi yasa kake cewa laifin na al'umma ne.
So abin da yasa nake gaya maka saboda ko values, barka ji, ko barka ji, ba haka bane. Ina gaya maka, barka ji, barka ji, right from time.
Da a ce kai ma kana cikin rukunin matasa wanda suke wanda suke fama, to da za kai ma sai ka soki gwamnati.
In gaya ma wani abu sani ba na ce ai ban cire, barka ji, ai ban cire ban cire barka ji, Ban cire kaina ba. Ai ban cire kaina ba. Na ce maka mu 'yan siyasa, but what I'm trying to tell you is dole daga ƙasa, gyara da ƙasa ake ɗauko shi. Gyara da ƙasa ake ɗauko shi. Yanzu yara, yanzu ka gaya min duk arewa, gaya mutum ɗaya da ya isa ya faɗa a ji a arewa. Muna da shi?
Kana Babu.
Muna da shi? Babu.
Arewa ba mu da haɗin kai?
Yanzu bari in gaya maka, a jihar mu ta Kano, yau misali ɗaya zan baka, inda muna da mai faɗa a ji, za mu ajiye sarakuna guda biyu? 'Yan gida ɗaya?
Ana ganin laifin ku ne.
'Yan gida ɗaya?
Ana ganin laifin gwamnatin ku ne, gwamnatin ku ce ta shiga dumu-dumu ta tsoma hannu.
Wai misali nake baka, misali nake baka, misali nake baka, bari ka ji misali, ko gwamnati ko ba gwamnati bace misali.
Honorable.
Ai kowa ya san abin da ya dace.
Honorable, Kanawa sun san Kanawa sun san abin da yake faruwa kuma sun san su waye suke da hannu.
Wai ina baka misali, kowa ya san. Yanzu bari in gaya ma wani abu. Bari in gaya ma wani abu sani ba na biyu.
Kar kar mu yi wannan muhawara.
Yau muna da babba a arewa, bari ka ji, yau muna da babba a arewa da ya isa ya faɗa a ji, a ce a arewa yau a harkar siyasar mu, harkar addinin mu, duk sun taɓarɓare. Saboda ba mu shugabanci, babu jagoranci.
Ya kamata mu samu lokaci mu yi muhawara da kai zazzafa akan dalilin da ya sa Arewa ta taɓarɓare a wannan lokacin, da kuma zargin da ake da hannu cewa da hannunku 'yan siyasa A cikin wannan damalmalewar da al'amura suka yi a arewacin Najeriya. Amma kamar yadda na ce, wannan ya kamata ya zama maudu'i na nan gaba.